إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, shida daren 6 ga watan Rajab, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 17 ga watan 1 shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 592 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya gina don manufar da awarsa, da fatan Allah da nufi shi kuma Allah ji kanshi da rahama, mu kuma Allah sa mu kare lafiya. Muna cikin babu rukhsati, babu bayanin rukhsati fil la'ibi yawmal idi, wato babun da yake bayani game da sauƙin da aka yi na 'yan wasanni a ranar sallah ƙarama da babbar sallah. Mun gama karanta hadisan babun. Hadisin da muka ƙare cike da shi shine hadisin da ke bayani cewa ran sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 'yan Habasha sun zo sun yi wasa, har ma Nana Aisha ta kalli wasan wayannan mutanen 'yan Habasha da yarjewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ba mun gama ne sai muka ɗauko wata matsala da yake sufaye 'yan ɗariƙu sukan maƙale har da wannan hadisin a matsayin cewa hujjarsu na suna kiɗa, suna rawa, suna abubuwan da suke da sunan zikiri. Sai muka ɗauko maganin malamai da ke cewa to wannan abun fa da ba dalili ba ne a kan abin da su 'yan ɗariƙa ke na kaɗe-kaɗe da rairayi da cakuɗan maza da mata. Muka ce ba wai mu 'yan Izala ba ne ko mu 'yan Salafiya muka fara faɗin cewa wannan ba daidai ba ne. Titir malamai ba su haƙuri sun shiru akan wannan. Tun da aka fara wannan bidiyoyin malamai ke mai da martani akan cewa wannan fa ba addinin musulunci ba ne. To suna ƙwarin kafa wannan hadisi a matsayin hujja. Malamai kuma kun ce wannan ba hujja ba ne akan haka ɗin. Jama'a na fata an fahimci wannan abin. Sukan kafa hujja da wani hadisi wanda Imam Ahmad ya fitar da shi cewa annabi ya ce wa Zaidu wa Usama cewa ai kai nawa ne, na hannun dama ne. Shikenan sai tashi yana murna ya tsalle da ya ringa yin tsalle da kafa ɗaya. Suka ce haka haka ya duba Jafar ce ai kai Jafar kai kama da ni kaza kaza, shi ma sai tsalle da kafa ɗaya. Suka ce ai wannan shi hujja ne akan ana zikiri a ringa tsalle, a ringa rawa. To malamai duka suka ce wannan dai hadisi munkari ne, bai inganta ba. Suna makala Ibn Taymiyya cewa wai Ibn Taymiyya inganta hadisin. Ikon Allah, yau kuma ga dan ɗariƙa yana kafa hujja da Ibn Taymiyya. Akwai ban mamaki a cikin lamarin nan, ko ba haka ba? Yawwa. To amma dai in ruwa ya ciwo mutum ko mai ka bai sai an sa, ko ba haka ba? To Ibn Taymiyya dai bai inganta wannan hadisi ba, amma in akwai sai a kawo littafin da inganta wannan hadisi din da wannan lafazi din. Ina fata kun fahimci wannan abun. Sannan dukkan malaman maza mafi yawa sun raddi akan wannan bid'a da ake. Shi hadisi bai inganta ba. Akwai shi asalin hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, wanda annabi lokacin da 'yan gidan Hamza da aka yi Fatu Maka ta biyo su, Annabi ya ce wannan ya ce zai ɗauka, Jafar ya ce shi zai ɗauka, Usama ya ce shi zai ɗauka, Aliyu ce shi zai ɗauka, ko ba haka ba? Ƙarshe annabi ya ba ɗaya daga cikin, ina jin Jafar ne aka ba, cewa tunda innata tana ƙarƙashin shi ya je riƙe ta. Shi na annabi ya faɗa kowa matsayinsa, kai zai ga matsayinka, kai Aliyu ga matsayinka, kai sai suke ta murna akan wani abin. Amma maganar sun yi tsalle da kafa ɗaya ma babu a cikin hadisin. Ina fata kun fahimta. To duk wanda sa ka'ida ta ilimi na hadisi, in aka ce ga hadisin Bukhari da Muslim da waye da waye na ingantattun littafai sun zo ba lafazi, aka samu da wani lafazi kuma da ke cikin wanda ya zo da wancan lafazin cike yake da majahil da waɗanda suke da'ifai. In dai ka san karatun hadisi ka san wancan ma matacce ne dama. Ina fata kun fahimci wannan abun. To Allah sa mu dace. To muna karatu akan matsalar lokaci ƙure mana. Malam ce wa qala al-Qurtubi min sharhi kenan ibn Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi ke cewa Qurtubi ya ce a qawluha inda ce laysata bi muganniyataini, ko wannan ƴan matan ba mawaka ba ne, ai laysata bi man yu'rafu ya arifu al-gina, sun kin ba wanda su din biyun ba san gi waƙa ba, kama ya ariful muganniyatil ma'rufati bizalika, kamar da sauran mata mawaka aka san su da haka din. Wa dha minha taharruzun anil gina'il mutadi inda al mujtahidin bihi. Wannan kuma Nana Aisha na ƙoƙari ta kauce, ta kange kanta daga waƙa wadda aka sani waƙa na yi da ita, dan kawai zarge ta ce a ana ta waƙa a gidan Aisha, shine sai tuna ba mawaka ba ne fa. Ina fata an fahimta. Alladhi yuharriku an-nufusa wa yab'athu al-hawa wal gazla wal mujuna wa yuharriku as-sakin wa yab'athu al-kamin, wanda irin waƙaƙen dan aka sa suna motsar da zuciya, su haifar masa da son zuciya da shaƙiyanci da kuma motsar da abubuwan da suke a rufe. Wa hadha an-naw idha kana fi shi'ri yushabbabu bihi bi dhikri nisa, irin wannan waƙoƙin sun kasance ana yawaita ambatan mata a cikinsa da siffofinsu, wa wasfi mahasinihinna, da siffanta kyawawan halittun mata din, wa dhikrul khumur wal muharramat, a waƙe-waƙe irin wancan ga ana ambatan giya da abubuwan da aka haramta. Sai ce la yuqtalu fi tarimi, irin wannan waƙa babu saɓani akan haramcinsa. Waƙoƙin da za a ji su akwai batsa a cikinsu, ina fatan fahimta, akwai siffanta jikin mata da sauran, ko kuma yaban wani abu na fasikanci ko zuguguta abin da Allah ya gwasale. Ina fata kun fahimci wannan abin. To irin wannan waƙa malamai suka ce ba saɓani akan haramcinta. Shine makon da ya gabata muka buga muku misali da mene irin waƙoƙin da wani Ado Gwanja yake yi. Ina duk da an kama shi dai ina jin ya ɗan dakata. Ina fatan fahimta. Kai in ma ba kai ɗan zamani ba za ka gane cewa mutumin nan iskanci yake ba. Sai da tambayi yara suka ce ah malam, wani yaro haka yi mun kau da kai tukuna malam, ai Allah ya kyauta. Ce ai batsa ce tsabagenta a ciki. Ina fatan fahimta. To wani da cikin abun da ake, ko kuma a samu waƙoƙi suna tallata mene iskanci, kamar tallan giya ko tallan bokanci ko ɗaure wani shaƙƙinci da ake gindi, wannan duka bai halarsa wajen malamai. Don haka wanda ya sana'a da wannan ya samu kuɗi haram ya samu. Mun yi wannan bayani a makon da ya gabata, a ji a saurar kasa da ya gabata. Malam sai ce li'annahu Allahu wal la'ibul mazmum bi ittifaq wa amma ma yaslamu min tilkal muharramat. Malam ce amma waƙe-waƙen da suka tsira daga waɗannan abubuwa na haram, fa yajuzul qalil minhu, to ɗan kaɗan irin wannan ta halasta. Waƙoƙi ne waɗanda misali na sa mutane ƙwazo da tashi, kamar waƙar Shata, ku tashi ku farka 'yan arewa, ku san barci aikin kawai ne. Wannan waƙa ce, amma ba wani fitsara a cikinta, ba iskanci a ciki. Hasali ba menene motivating abin da abu ne na motivation, na zabararwa, ko ba haka ba? Cewa in ka samu kuɗi ka kai kwabo ka kashe kaza, ka adana kaza, ka adana kaza, saboda wata za ka nema. Da wanda yake waƙa ce cewa shi ma gumin kaina yake ci, ko ƴan yara gumina nake ci. To kaga irin wannan waƙoƙi ne waɗanda ba ya ce to su ma irin waɗannan ɗin fa ƴan kaɗan ka a yawaita. Idan mutum ya zaƙe zaƙe a cikinsu kuma to laifi ne. Da kuma ci wani abun ko a ce yana da album mai waƙa 15,000, tab ya yi asara da yawa.
Ina fatan fahimta. Ya cika asara da yawa, ya shiga uku. Allah shi kyauta. Za mu zo mu ji hadisi, annabi ya ce idan mutum ya cika yawaita waƙoƙin nan ko to za a cika cikin shi da wuta. Yana cikin Sahih Bukhari. To shine malam ke cewa fa yajuzul qalilu minhu, waƙa in ta zama irin ba batsa ba wannan abun ƴar kaɗan mara yawa ta halasta a ciki. Shi yasa ma za ga nace muku, za ga mafi yawan sabon manzon Allah na kusa da shi ba za ka same su da yawan wasu waƙoƙi ga manzon Allah ba. Ko kun lura? Wani cikin kuma bai taɓa sanin sai na Abubakar yau manzon Allah waƙe ba, saboda bai shahara yi waƙa ga manzon Allah ba. Wani ma bai san manzon Aliyu ya taɓa manzon Allah waƙa ba. Ballantan Usman, ni ban san Usman waƙa da yau manzon Allah ba, sai na Usman bin Affan da asharatul mashhud lahum bil janna. Su ai mawaƙan? Abdullah dan Rawaha ne, Ubay bin Ka'ab ko a Ka'ab bin Malik kai, sai wane Hassan bin Sabit. Su ma dukan ka tattara ba zai kai mujalladi ɗaya ba. To yaushe jama'a waƙa ta zama ma'aunin gane mai son manzan Allah da maƙi manzan Allah? Idan da yawaita waƙa ko karanta waƙa na determine waye mai son manzan Allah, lalle da yawa sahabbai ba za su shiga cikin masu manzan Allah ba. Ɗan manzan Allah ma nan faɗi ba dan ba ta da waƙoƙi ta manzan Allah sai ce ba ta son shi kenan. Abubakar da bai da suriya sai a ce bai san manzan Allah kenan. Aliyu da bai da suriya sai a ce bai san Usman, Umar, Sa'ad, Sa'id, Abraham dan Auf, Bilal, wayannan duk sai a ce ba sa san manzan Allah dan ba su da waƙoƙi da suka manzan Allah da yawa. Kai mahaukacin ina ne? Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan waɗanda suke mawaƙan manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam ba ma su ne a the top a cikin masoya manzan Allah ɗin ba, a cikin sabon manzan Allah. To amma sai aka wai gari waɗannan mutanen sun juya 'yan bida 'yan ɗariƙun nan, wai ma'aunin san manzan Allah shine waƙa. Shine sai a ce ai wani yayi kaza, yayi baiti kaza, ushaƙu ne ɗan kaza da kaza, ai ta zuguguta wani mawaƙi wanda wai shi mawaƙin manzan Allah ne. Amma ga wani yana biyayya ga manzan Allah sau da ƙafa, yana ƙoƙarin bin dokoki, yana ƙoƙarin bin addinin da Annabi Muhammad zo da shi, amma kullun ce ake da shi mene wai maƙin manzan Allah ne. Saboda mene? Saboda wata waƙa da wani yayi ya wuce iyaka a ciki, sai aka ce wani ka wuce iyaka a waƙar nan, sai a ce la ilaha, kaga ba sa son annabi. Wannan ƴan runtan son annabi ne. Ina fatan fahimci wannan abun. To waƙar ma sai ta kubata mene? Sai ta kubata da haram, yaban giya ko kuma yaban fasikanci ko siffanta mata ko kuma kwaɗatar da mutane zuwa ga wani abin da bai da wani amfani a cikin rayuwarsu, ballantana kira zuwa ga shirka da tabbatar da shirka, wadda mafi yawan waƙe-waƙen ɗariƙun abin suke ɗauke da shi kenan. Da yawa cikin waƙe-waƙen nan, ko waƙar da Bashir ɗan Musa ya yi, duk da ya yaba manzon Allah mun ji daɗin inda ya ba ɗin, to amma kuma akwai taɓargaza a ciki, ko babu? Ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. Wannan magana ba daidai ba ce. Ina fatan fahimta. Allah ya ce qul man yakla'ukum bil laili wan nahari minar rahman. Dare da rana wa ke kula da ku ya kare ku in ba Allah mai rahama ba? Ko kuma ɗaya fasa da suka ce wa ke kare ko daga wanda ba Allah mai rahama ba? Ina fatan fahimta. Allah shine mai kula da ku komai da komai, ya ba mu arziki, ba mu abinci, ba mu kaza. To shi kanshi manzon Allah maɗaukakin sarki Allah ne ke kare shi, ko ba haka ba ne? Wallahu ya asimuka minan nas. Kuma yana kanta mene? Qul huwallahu falaki da nasi. Kuma ya ce mu karanta mu nemi tsari da Allah. Amma sai zama su a wai manzon Allah ya kula da shi. Wannan ba haƙƙin manzon Allah ba ne kula da kai bawan Allah, haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Kuma na biyu, a cikin masoya ya sa shi, ma'ana a cikin masoyan shi annabi ɗin, shi manzon Allah ya sanya shi a ciki. A'a, in dai kana maganar su masoya muwaffaquna, to Allah ke dama da datar da kai, ba wani ke sa ba. Annaba da kanshi Allah ya ce mashi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man sha. Allah ce kai annabi Muhammad baka shiryar da wanda ka so. A to da annabi na shiryar da wanda ya so, tsakaninku da Allah zai ba Qurayshawa akwai wanda zai zama ba musulmi ba ne?
Barin tambaye ka, kaddara kai shiriya a hannunka take yanzu, duk kafiran na Amerika da na Isra'ila ba ka musuntar da su ba? Duk a zauna lafiya? Haka ne ko ba haka ba? Ni dai inda a shirya a hannuna take zan ce to duk kowa, ka san mu ba mu da ilimi, ba mu da Allah shi ne san Allahu alimu ghaibis samawati wal ardi. Amma mu sai muka to ai kowa ma ya musulunta ma kawai shikenan. To maza Allah akwai na kusa da shi wanda ba su musulunta ba, akwai wanda yana ai da duk sai shirye da su kawai da abin a hannun shi yake. Amma abin ba har ma sai da Allah ya ga mishi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya ce kai annabi Muhammad baka shirye da wanda ka so, Allah ke shirye da wanda ya ga dama. Kun mu wani abun ko? Kan kuma ka ɗauko wata aya ka ce ai to gashi Allah ya ce wa manzon Allah innaka lataha wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai annabi kana shirewa zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Sai mu ce baka fahimci karatun ba ne. Tahadi ila, ina fatan fahimta, ba tahadi ala ba, kana nuna wa mutane hanya miƙaƙƙiya, wanda wannan shi manzon Allah na yi, sauran annabawa suna yi. Mu manzo na katin da muke ƙoƙarin da muke kenan mu nuna mutane mene Siratul Mustaqim. Ina fatan fahimta. Da haka malamai suka ce hidaya kala biyu ne, shiriya kala biyu ce. Akwai shiriya a datar da kai kaga ka dace aka kana yin abin da Allah din yake so, to wannan ba mai iya wannan sai Allah shi kadai. Sunan sunanta hidayatu tawfiqin. Akwai hidayatu irshadin, shine a nuna maka, ai maka jawabi, ai maka fassara, a baka misalai. To wannan shine aikin annabawa da magada annabawa, shine abin da ga muna yi yanzu. Ina fatan fahimta. Amma shiriya ba hannun kowa take ba. Da haka kakka ruɗe da ayoyin guda biyu. Da haka kuskure ne waƙa da ƙunshi mene abin nan da shirka a cikinta. Kamar waƙar da wani shi ma ya ɗan dogare wai shi ba tauhidi ba ƙarya ba ne. Waƙa ce fari da farko cewa Allah ba fari ba ne, Allah ba baƙi ba ne, Allah baya sama, Allah baya ƙasa, Allah baya kudu, Allah baya arewa, Allah ba kaza. Yi ta ko ba ku taɓa jin waƙa ba ne? Eh? Sunan shi kenan? Shi ne ɗan dogara? Auto shi ne mai wannan Allah ba fari ba ne, ba baƙi ba ne, baya sama baya ƙasa, ana ta kiɗa. Sunan shi Rabi'u sama ɗan baba? To ɗan dogare haƙuri, na ɗauka shi ne a yi. Ina fatan fahimta. To yanzu tsakani da Allah wannan waƙar ba a wuce iyaka ba. An ɗebi siffofi, an ce Allah ba sama yake ba fa ina to ai ba shi kenan. Ibn Qayyim yake cewa wai in ka
Shi yana faɗan ba biyu ma, tunda yana cewa in ka haɗa ba da ba da ba, wai in ka haɗa sai ta zama babu.
Au to abin har ya kai ga haka. Kun ji wai wanka haɗa ba da ba da ba ƙarshe sai zama babu. Haka ko Ibn Qayyim dama ya faɗa. Eh, irin wannan ma cewa Allah baya sama baya ƙasa ba kaza, ya ce Ibn ya ce to wai inda za a tambaye ka ka siffanta mana babu, menene babu? Zai wuce wannan abin da shi wannan mawaƙin yi ne? Shi ne sai saka su ce maka wai ai a da ana ga mana wai idan kai karatun tauhidi mai zurfi zaka ce ba Allah. Mu duk mun gaji wannan magana. Idan kai karatun tauhidi mai zurfi zaka ce ba Allah. A'a, tauhidin yan bid'a mushrikai ne kai, amma tauhidin Ahlus sunna, tauhidin salafus salih, ha wallahi kullun ka ƙara zurfi cikin tauhidi kana ƙara ƙanƙan da kai ga Allah ne. Kana ƙara zurfi ne, kana ƙara yana kanka, kana ƙara zurfi kana gane kai wane ne. Kuma kana ƙara zurfi kana ƙara kusanci da Allah, kana ƙara gane akwai Allah, kana ƙara gane girman Allah, kana ƙara kai abin sai ya buga kanka, sai a ƙarshe kawai sai ka ji kawai ka abin da kake so, kana so ma ka ga ubangijin nan ma tukuna. In dai kai tauhidin nan, wato iyakar tabbatarwa ma akwai ɗin kenan, yanzu kai abin da rage maka mene? Shauƙi na ganin ubangijin ma tukuna. Amma tauhidin bid'a ne, baya sama baya ƙasa baya kudu baya arewa bai nan bai can, a shikenan suka ce babu Allah din. Ko kuma in ta rikice maka sai ka ce to ai komai shine ma Allah din. To kaga wannan bid'a, wannan waƙe-waƙe zanƙama suke da mene? Da shirka, wanda bai halasta ba wannan waƙa din. Haka waƙar da wani shi ma Allah zaki Allah giwa, kun tuna shi shi ma me sunan shi ma? Audu Waziri ɗan duna ne ko?
A ba shine ba Audu Wazirin ɗan Duna ko Allah zaki to kuma Allah giwa. To shi dai wannan mawaƙin akwai waƙar dai a nan Najeriya aka yi, sai aka mai ca, shine sai ya je canza wasu wayo da ba shi sa duk sha ta fi su hankali ma, wallahi tallahi. Eh, sha ta fi su hankali. Yawwa, dan ya ce na tsaya ga Annabi Muhammadu. Yawwa, ko tsaya ga Annabi Muhammadu baya taɓewa nan duniya, kuma ba shi taɓewa ranar kiyama. Kai ku dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Ya ce yara ku yi min tafi dan na yabi Annabi Muhammadu. Sai kuma raf raf aka mai tafi din. Allah ji kan shata. Na bulki baban Sambo ko? Eh, suka ce Allahu akbar. Amma wancan cewa Allah zaki ce Allah giwa, to wannan tashbihi ne. Wato yana so ce Allah mai matuƙar ƙarfi mai kaza kaza, bai san ba a kamanta Allah da halittar shi ba kuma. Allah karɓa mu da jahilci. To duk wannan suna ga cin waƙe da bai halarsa ba. Allah samu dace. To mu koma kan magana da muke ƙarasa. Shine sai malam ke cewa shi ma wannan fa wanda ya kuɓuta daga irin wannan katobaras ɗan kaɗan ne a cikin halarsa. Fi auqatil farh, ya ce a lokutan farin ciki, kal urs, kamar lokacin biki, ran da ake aure, to halarsa mata su je su yi waƙe waƙen su. Mun ba da bayani a makon da ya gabata ko, shi ma ya kuɓuta daga irin nan batsar da ake yi. Wal idi, kamar ranar idi, wa inda tanshidi alal a'mali shaqa, hakan nan ya halarsa ai waƙa lokacin da ake wasu ayyuka na wahala. Kun fahimta? Yawwa, kuna training malam, in aka yi shiru kowa zai kasala, sai a ce mura. Yawwa, ko haka ba mura, ana bana ana ansawa gaba ɗaya, sai a kai nan da jaji baka san an kai ba, ana ta mora, sai ka je kawai kafa ka duk kumbunan ka sun fuffuta ko kuma sun ya ba dan fahimta. Ana ta mora malam, wani ya ce yi maka wani ihun sai ka ji kai ma ina yanzu ma aka fara, balantana irin su Jibirin shi wannan. Eh, shi ne ai ake misali. Shi wannan mutum da kake kallon shi, sai a tafi training a gaje ba, sai iho shi aka fara a zo a tafi. Lokacin ga ka kai nake nufi, amma lokacin bai ko auren fari bai yi ba ne. Kai aure ɗaya ne fa da shi ba, in na ce auren fari bai kenan har biyu ne yanzu, a ɗaya ce. Allah samu dace. Ko aikin gayya to, amma kun ga su ba sai ga ai kiɗa suke ɗiba, masu kiɗa kiɗa kuwa kalangu da abin nan. To suka ce amalin shaƙa ya halasta ɗan yi waƙe-waƙe a lokacin. Me dalilin su faɗin manzon Allah mene? Nahnu alladhina Allahu la khair, Allahumma la khair illa khair al-akhirah faghfir al-ansar wal muhajir. Sun sa cewa nahnu alladhina bay'u Muhammadan ala al-jihad ma baqina abadan, zuwa a lokacin da ake haƙa kandak kenan, da lokacin gina masallacin manzon Allah sun ga waƙe haka. Sai malam cewa hadha an-naw'u hadha wa yadullu ala jawazi hadha an-naw'i al-hadith, hadha al-hadith. Wannan hadisi zai nuni akan haka. Wa ma fi ma'ana wa mithl ma ja'a fil walima, da kuma abin da ke ɗaukar ma'anarsa kamar abin da a cikin walima. Wa fi hafari khandaq, da lokacin da ake haƙa ramin khandaq, sabai sun ga ɗan waƙe haka na ƙara ƙarfin jiki haka. Allah ya kyauta. Eh, ba ruwanka da turamol, wannan kawai ta isa ka ɗan ji abin nan. Wa fi hadusa wa fi ko hadul Habasha wa Salmat bin Aqwa. Fa amma mabtada'ahu sufiyatul yawm, sufiyatul yawm, amma abin da su ba suka kikiro a yau ɗin nan minal idmani ala sama'il magani bil alat, na dawamawa sauraron kaɗe-kaɗe da kayan kiɗa. Kuna ji ai? Sai ya ce almuɗriba, wadda ke sa mutum kan yana ɗan rausayawa haka ɗin nan malam. Fa min qabili ma la yuktalafu fi taharimihi, yana ga cin ɓangaren da ba abu saɓani akan haramcin shi. Wannan ba ni ba Albani Zari ne faɗa ba, ba Malam Jafar ba, ba Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ne wannan magana ba, ko Malam Afa Kallau. Wake wannan maganar? Al-Imamul Qurtubi mai sharhin Sahih Muslim, yau wajen shekara 800, ina fatan fahimta. Sai ce wannan abun kaɗe-kaɗe suke ji ɗin nan babu saɓani, dan Allah malaman su ba su karanta musu wani, me yasa suka ƙyale suke yi?
Me yasa ba su karanta mun sanin karatun ba? Ba wanda ke sa da wannan fa sai su. Su ma daga cikin su na ji wani malami yana masa raddi, ko dan gane ko ina yana magana cewa wannan duk bai halarsa ba. Kai a cikin wani littafi ko ya ƙotatul fadina ko da a can ƙarshe ƙarshen shi ma na ga wani raddi da malamin ɗariƙa ke wa ƴan aƙida, ƴan ɗariƙa Ƙadiriyya a ƙarshe ƙarshen ya ƙotatul farida ko kuma Munyatul Murid, cikin gudu da wannan guda biyu. Tunda ka san su suna mandiri, ya baituka yake cewa yaushe kiɗan mandiri ya zama addini, yaushe kaza da kaza da kaza zama addini, kaza kaza, sun yana raddi. Yau kuma ga san su ma in Tijjanin duk sun markaɗe sun zama makaɗan su ma, har da gangunan coci. Kuma kwa kallon gangunan coci in suna wannan maulidin ana yawo da su bajujala, wadda Bahaushe da in ya ganta kawai ya san mutum arne ne. Yau har cocin ake zuwa a siya, Inyamurai suna so maulidi ya zo za su yi cinikin bajujala. Ina fatan fahimci wannan abun. To duk wannan karatun me yasa malaman ba su gaya masu ba? Laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru. Me yasa masu ilimin cikin ba su zuwa su ce wannan ba daidai ba ne? A to shi dan bid'a dama yanda ka san bai yake, idan ya san ya faɗi wannan gaskiya ta taɓa shi, sai ya danne ta kuma ba zai faɗa ba. Shi na ba mu labarin su a cikin suratul Baqara. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai malam ke cewa lakinna nufusu shahawaniya wal agradu shaytaniya, ya ce sai dai rayuka na sha'awa da kuma nufofi na shaiɗan qad galabat ala kathiri mimman yunsabu ila khairi, sun yi rijari akan da yawa cikin waɗanda ake dangatawa zuwa ga alkhairi. San zuciya, biye wa sha'awa, biye wa ra'ayin shaiɗan, to ya rinjaye akan waɗansu. Wa shuhira bi dhikri hatta amau ala tahrimi dhalika, sannan an shaharar da ambatansa har ma suka makance akan haramcin wannan kaɗe-kaɗe ɗin. Ashe tun lokacin su Ƙurɗubi ana samun masu kiɗa kuma suna kiran sunan Allah. Wa an fuhushihi, suka makance daga kallon munin wannan aiki, hatta qad zaharat min kathirin minhum awaratun majan wal makhanith wasibyan fayarqusuna wa yazfinuna bi harakatin mutadabiqa. Kai hatta aka samu wato abubuwa na fitsaranci da matantaka irin ɗan daudu, ba shine makhanis ba, irin daudauci ɗin nan da mata da yaranta da abu na rashin hankali. Sai ka samu malamai irin wannan suna yin waƙa, suna rawa, rawa irin wata ke tsararra, wanda ga ana jefa kafa a tare, ana jefa hannu a tare, ana muskutawa a tare. Wa tadbiqul mahalahaqat kama yaf'alu ahli safai wal majun, kamar da wawa yake yi. Wa qad intahat tawaquhu bi aqwam minhu ila an yaqulu inna tilka min abwabil qurub. Yace sakarci da wawanci ya kai ga waɗansu ma har suna cewa wai wannan rayin waƙan ma wai neman lada ake a wajen Allah. Wa salihatul amal, wai na ga cin ayyuka ma nagari yin wannan fitsarar da ake na kaɗa da rawa ɗin. Wa na zalika yuthmiru safal awqati, wai wannan ma yana rayar da kyautatuwar lokuta. Wa sunniyatul ahwali wa hadha ala tahqiq min athari zandaka. Qurtubi ya ce in kana so ka gane magana keke da keke, wannan ba kuma ne face tasirin zindiƙanci shi haifar da haka. Zindiƙanci kaga mutum yana waƙa, yana rawa, yana kaɗe-kaɗe, ya ce bauta Allah kyau, na ce wannan asar ne zindiƙanci. Wannan fa duk ba mu muke faɗa ba, shekara da ku aka wannan magana. Da haka yan ɗariƙa ku daina kaɗe-kaɗe kuna rawa da sunan addini. Wa qawl ahl batala, ya ce magana ce ta yan zaman kashe wando, wal mukharafa da yan tatsuniya. Na'udhu billahi minal bid'a wal fitan. Malaci Allah ka tsare mu daga bid'o'i da fitintunu. Wa nas'aluhu taubata wa nas'alu taubata wal mashi ala sunan. Muna roƙon Allah tuba da tafi akan sunnoni. In ta haka lamun Qurtubi, malaci zancen Qurtubi a nan ya kare. Wa huwa bahathun nafisun wa taqiqun anisun, ya ce wannan bahasi ne mai kyau kuma taqiqi ne wanda yake abin wato ɗebe kewa. Jama'a kun fahimci wani abun ko? In ka je ka duba Al-Mufhim mujalladi na 3 shafi na 267 za ga wannan karatu na al-Imamu Qurtubi. Da haka abin da muke cewa ne, ba wata waƙa da kaɗe-kaɗe da ake cakuɗa da ra'ayin mata ke addini, ƙarya ne, biɗa ce. Kuma kun ji cewa alamar zindiƙanci ce.
Ina fatan fahimta. Kuma alama ce ta 'yan kashe wando, 'yan cin banza. Allah shi kiyaye jama'a, Allah ya daidaita mana addinin mu, Allah bai nuna gaskiya ba mu ikon binta. Wannan abu da muka yi ba wani ɗaya da muke faɗa saboda mu ci mutuncin wani ko ɗaya, amma ma nuridu illa al-islaha mastata'na. Abin da muke fata shine gyara, ku zo mu gyara mu tafi wajen Allah da irin abin da Allah ya ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi. Amma wallahi jama'a, Allah bai aiko annabi da wannan addini na kaɗe-kaɗe da rai da sunan zikiri ba. Allah bai aiko shi ba, bai yi ba, kuma sahabbansa ba su yi ba. Allah sa fahimta. To ƙarshen wannan babi kenan. Za mu shiga sabon babi. Malam ce babu a kitabu salatul istisqa. Wato wannan littafi zai mana bayani, littafi na bayani game da sallar istisqa, neman shayarwar ruwa shine istisqa. Mun da ko ma'ana ana cikin damuna sai ruwa sai ɗauke, ko kuma ana tsammanin ya kamata ruwa ya sauka sai zama an samu jinkiri ruwa bai sauka ba. To duka ɗayan bin yana sa a fita a je a yi sallah a nemi Allah ya shayar da mu wannan ruwa ɗin. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Wannan kuma na ga cikin beauty na Islam, wato kyautatuwar addinin musulunci ta yadda kowanne abu na rayuwa za ka sa musulunci ya kyautata bayani a kansa. Mai yiwa a wajen arna aka samu wannan ba su da hanya ta wannan abun, sai dai zauna su shiru kenan. Amma musulunci yana mana za a yi a samu ruwan Allah yadda. Malam ce babu bayanin salatul istisqa, babun zai bayani na sallar istisqa. Qala haddathana habini ha qala qara'tu ala Malik an Abdullah bin Abi Bakr annahu sami'a Abbad bin Tamim يقول سمعت عبد الله بن زيد المازني يقول خرج رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلى المصلى فاستسقى وحول رداءه حين استقبل القبلة. مالك حدثنا يحيى بن يحيى، مالك يحيى ابن يحيى بام حديثي قال قرأت على مالك، يتي ناي كراتن حديثنا وجه مالك عن عبد الله ابن أبي بكر دغ عبد الله ابن أبي بكر أنه سمع عباد بن تميم، يا عباد ابن تميم يقول yana cewa سمعت عبد الله ابن زيد المازني، ناجي عبد الله بن زيد المازني يقول yana cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da minci Allah sabbata a gare shi ya fita ilal musalla zuwa filin sallar idi, shine musalla ana. Kun fahimta an ce musalla ba masjidu ba. Akwai abin da ake ce al musalla, duk da aka kibi ana sallah ba a gina shi ba akan ce da shi mene? Musalla. Wanda aka gina ana ce da shi mene? Masjid. Sannan an kalli aikin kuma a iya cewa da shi masjidin, wal ju'ila dil ard kullaha masjidan. Amma urfi na shari'a aka ce masjid shine wajen da yake ginanne da limami. Ina fatan fahimta. Musamman akwai ratimin liman. Amma kamar inda ake share waje a kasuwa ko a cikin anguwa ko abu na dan sa bululluka, ina fatan fahimta, musalla ne wannan. To amma a wannan sukan ce musalla suna nufin ko dai inda ake sallar idi ko sallar gawa a cikin gari. Fastasqa, annabi da ya fita sai nemi Allah sha da mu ruwa, wa hawwala rida'ahu, manzon Allah ya juya bargonsa da aka je sallah din, wastaqbala alqibla, kuma manzon Allah ya fuskanci alqibla a lokacin yaushe kenan? A lokacin da yake addu'a kenan. Jama'a kun fahimci abun nan ko? Allah samu dace. To wannan hadisi ina ganin bari mu kan hadisi babu sai mu dawo, yana da masail da za mu tattauna su ko. Malaci qala haddathana ibn Yahya qala akhbarna Sufyan ibn Uyayna an Abdullah ibn Abi Bakr an Abbad bin Tamim an ammihi qala kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila al-musalla fastasqa wastaqbala al-qibla wa qalaba rida'ahu wa salla rak'atayn. Malam ce haddasana Yahya bin Yahya, malam hadan Yahya ba mu hadisi, qala akhbarna Sufyan bin Uyayna, Sufyan dan Uyayna ba mu hadisi, an Abdullah bin Abi Bakr, Abdullah dan Abi Bakr, an Abbad bin Tamim, ga Abbad dan Tamim, an ammihi, daga baffansa, qala ya ce kharaja an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min al-musalla, manzan Allah tsira da minci Allah tabbata garshe ya wuce ya fita zuwa ga musalla, fastasqa, ya nemi Allah ya addu'a Allah sha da mu ruwa, wastaqbala al-qibla, ko manzon Allah da ya fita ya fuskanci al-qibla ne, wa qalaba rida'ahu, ya juya bargonsa, wa salla raka'ataini, ya salla raka'a guda biyu. Ina fatan fahimta.
Za mu zo mu ji kaifiyar sallar, ya ake kabbara nawa ake da sauransu. Malam cewa haddasana ibn Yahya qala akhbarna Sulaiman bin Bilal an Yahya ibn Sa'id qala akhbarani Abu Bakr bin Muhammad bin Amr anna Abbad bin Tamim akhbarahu anna Abdullah bin Zaid al-Ansari akhbarahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kharaja ila al-musalla yastasqi wa annahu lamma arada an yad'uwa istaqbala al-qibla wa hawwala rida'ahu. Malam ce haddathana ibn ha malam hadan ya haiba mu hadisi qala akhbarna Sulaiman ibn Bilal, malam Sulaiman ibn Bilal ya ba mu hadisi an Yahya ibn Sa'id ga ibn Sa'id qala akhbarni Abu Bakar ibn Muhammad ibn Amr, Abubakar dan Muhammad dan Amr ya ba mu hadisi anna Abbad ibn Tamim akhbarahu, Abbad dan Tamim ya ba shi hadisi anna Abdullah ibn Zaid al-Ansari, Abdullah dan Zaid al-Ansari shine dai Al-Mazini din can, akhbarahu ya ba shi hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kharaja ila al-musalla yastasqi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zuwa ga musalla, wato wurin da ake sallar idi, yastasqi yana neman Allah sha da mu ruwa, wa annahu lamma arada an yad'uwa, amma sanda annabi ya nufin zai addu'a, istaqbala alqiblata, sai manzon Allah fuskanci alqibla, wa hawwala rida'ahu, kuma ya juya bargonsa. An fahimta ko? Wato ciki ya koma baya, baya koma ciki. Malam cewa haddathani Abu Tahir wa Harmala qala akhbarna Ibn Wahab qala akhbarani Yunus an Ibn Shihab qala akhbarani Abbad ibn Tamim al-Mazini annahu sami'a ammahu wa kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman yastasqi faja'ala ila an-nasi dhahrahu yad'u Allah واستقبل القبلة وحول رداءه ثم صلى ركعتين. Yace haddasana Abu Tahir wa Harmala, malam Abu Tahir da Harmala suka ba mu hadisi, inji Muslim kenan. Qala su bin suka ce akhbarna Ibn Wahab, Ibn Wahab ya ba mu hadisi, qala akhbarani Yunus ibn Yunus ya ba mu hadisi an Ibn Shihab ga Ibn Shihab qala akhbarani Abbad bin Tamim al-Mazini, Abbad dan Tamim al-Mazini ba mu hadisi annahu sami ammahu, ya ji baffansa, wa kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi baffan nasa ya kasance cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya ƙulu yana cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yauman, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita yastasqi yana neman Allah ya shayar da mu ruwa, faja'ala ila nasi dhaharahu, sai manzon Allah ya sanya bayan sa yana kallon mutane, ma da ya juya musu baya, yad'u Allah, annabi yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta wannan dai yana jaddada mana annabi bawa ne na Allah. Idan yana buƙata ina yake zuwa? Wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kun fahimta? To amma har yanzu, har kuma yanzu ana nan ana rigima wai dan wani ya ce ba a neman taimako annabi Muhammadu sai wajen Allah. Wai har yanzu ana rigima kan wannan magana, wasu na kallon ma in shirka. Ka san zai baka bakin ciki shine idan yan bid'a, yan ɗariƙu da yan shi'a sun faɗi wannan, dama ana sare su faɗa jahilan cikin su. Amma a cikin ahlus sunna wai suna kallon wannan maganar laifi ce, har da shugaban cikin ahlus sunna ɗin, wai dan me zai faɗi haka? Ina fata mun fahimci wannan abin. Duk sanda abu ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ba shi ke kan shi ba. Tsakanin da Allah, kun fahimci abu? Me yake yi? Roƙon Allah Maɗaukakin sarki yake yi, kuma har yana nuna damuwarsa sosai akan abubuwa. Ku je ku karanta sira ku tarihi manzon Allah lokacin da aka zo yaƙin Badar. Annabi kwana yana sallah, yana maganganu masu nauyi. In yi sallah, yi sallah, sai ce ya Ubangiji, kai mu alƙawarin nasara fa, ka taimake ni, kakka bari a kashe wani 'yan tsirarin mutane suka bi ni shekara 13, wayannan 'yan mutanen aka samu. Idan ka bari aka kashe sa Ubangiji, ba fa za bauta maka bayan ƙasa ba. Ku je kanta ku je. Babban abokin shi na dafa yana cewa kai haƙuri ya Rasulullah, ba dai Allah maka alƙawari ba, to Allah zai cika maka alƙawarin shi. Wa man nasru illa, ba haka Allah ya faɗa ba a cikin suratul An'am ne ko a suratul Anfal ko?
Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Ai nasara akwai ta ma Al Imran, nasara ba a hannun kowa take ba sai Allah madaukakin sarki. Da a ce nasara tana hannun manzo Allah na iya bayarwa, dan me zai je yana ta wannan magiya din? Ina fatan fahimta. Inda nasara shi take da taimako an shi ba zai haka ba. Amma sai da je annabi Allah ya ce ba mu labarin ƙwarai cewa iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Kuma kan karta hadisi waye kuma yana neman istigasa din? Annabi ne yake faɗa. To iz tastaghithuna rabbakum, kuna neman agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sannan Allah amsa muku, anni mumiddukum bi alfi minal mala'ika. Ina fatan fahimta. Kuma kullun a fata da muke kanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, wanda ya karantar da fata ai shine manzon Allah din. Shi ya fara karantar da iyyaka na'budu, kuma duk zai sallah sai ya karanta iyyaka na'budu. Kenan Allah kai kaɗai muke neman taimako. Waye farkon mai neman taimakon? Shine manzon Allah. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma abin mamaki aka yi wannan matsala har ta zama wata, ya zama wani bala'i akan wannan magana. Abin da takeici ni fa dan dariƙa da dan sha duk waɗannan bana mamaki su wannan magana, amma dan izala dan Ahlus sunna da ke cewa shi salafi ko menene, wai ce wai eh magana ta yi nauyi. To wannan shine abin bakin ciki. Ballantana ce shugaba a izala kuma wannan tafi komai bakin ciki. Ashe duk wa'azin da ake dama can mutum bai kai iyaka na abu ba kenan, bai kai iyaka na abu, bai kai katin iyaka na abu iyaka na sa'ini ba kenan. Wa har wani ibar bakin cewa shi da yana da iko da an kashe Dr. Idris saboda wai ya yarda da wannan magana, kuma wai malamin Ahlus sunna wai ya yarda da yin wannan magana. To wai a san da wanda yarda, a zo a buɗe littafai, a zo a kasa a fefe a buɗe littafai, a san wanda ya yarda. Ga nan mun karanta, an kanta kitabu tauhid, an kanta wane ne sharh Fathul Majid, an kanta Taysirul Aziz Hakim akan tauhidi, duk an karanta inda Malam Muhammad wala ke cewa ba a neman taimakon kowa sai ce maka wala malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalin, kowaye ma ko ba akwai shi ba. Ai ba malamin sai fara faɗin wannan magana ba. Kawai saboda a ruɗa mutane sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce annabi Muhammadu bai isa ba. Kaji fa, kaji ƴan canza magana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka Allah tsino makareci. A ina malami sai faɗi wannan magana? Ina fatan fahimta. Ya mai ya maimaita ce inda a ce ranar alƙiyama za a tashi za a shiga alfarma, iyayen shi suna da damar su ceci mutane su sa wanda ke so aljanna, annabi na nema, ya ce ba zai je na wajen iyayen shi, na wajen manzon Allah zai tafi. Wannan duk bai isa bayani ba. Ya ce ya fi son nan manzon Allah fiye da iyayensa. Amma ka duba saboda sharri ya mamaye zukatan mutane sai da aka juya magana wai bai sa wai ya rena manzon Allah, ya zage manzon Allah. An ce kuma a zo a zauna, sun gida a zauna, hayin suna bin magana da fiki-fiki ana ta wani kwana-kwana a ciki. A zauna a zube a yi zube ban ƙwarya mana a gani. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai a samu ce yanzu kaji yanzu gashi yana neman taimakon 'yan sanda, in aka kira in mutum 'yan ɓarayi suka zo masa ai zai kira 'yan sanda neman taimako. Wa ya taɓa ce maka wannan irin taimakon dama an haram ne? Ko shi ma bai faɗi haka ba. Abin da wani ɗan adam zai iya yi, shari'a kuma ta ba da izini, ba wanda ce ka yi laifi, in ce wani miƙo mu ruwan nan, ai taimako ka nema shi ma, ai nawa ce maka an haramta. Amma in dube ka zan ce wani e kai mun arziki, a to kuma wannan shirka ta shigo. Ba mai wani arziki sai Allah. Wani kai mun tsawon rai, ya halasta? Wani ka yayi mun bakin ciki da damuwa, ya halasta? Wana ka sa matata ta haihu lafiya, wana ka sa ai ana sa masu albarka. Duk waɗannan bai halarsa ka roƙi wani. Shi ma ka gaya mai in hankali zai ce to ni wa kaina mana tukuna. Ina fatan fahimta. Eh, ta malam gurun to wani ya ce ya aiko mai yana son da Allah ya nema mai mata aure, a samu mahaddaciya Qur'ani, ga hadisai, ga fiqhu, ga larabci, kuma doguwa, fara, kyakkyawa, mai asali mai kyau.
Ina ba ta fahimta, mai kyan diri, mai kaza, mai kaza. Ya ce to kai ni mahaukacin ina ne zan samu wannan miƙa maka? Ina ba ta fahimta, shi mahaukaci na samu wannan miƙa maka. Shi ne idan mutum na yi, ai mutum ya ce maka inda mutum yau kan shi wannan abu mana. Ko Shata, Allah, yau karatun Shata ya shigo kuma. Eh, Shata ya shigo karatun mai da yawa. Ya ce ba bori ba ne, kuma ni ba na tsafi. Kuma haka ya faɗa ba, haka nan Allah yi ni kuma ne ya kare ni. Ina ba don fahimta, kashi ta cika baki kuma ya gama lafiya. Ya ce ba bori ba ne, ba na tsafi, kuma haka Allah ya ni kuma da ya ni ya kare ni. To sai a'a. Ya ce wanda suke cewa bori ne, to wasu 'yan borin ba su da 'ya'ya ne? To in suna da 'ya'ya, shin sun ba sa son arziki ga 'yansu ne sai Shata ga da ubanai? In gaskiya ne mani siwa 'ya'yansu mana tsafin su zama irin Shata. Ya ce kaga dai ni Shata ga mata ga mota. Ina ba ta fahimta, ga kuɗi tsibi-tsibi na aje, ga kaza kaza kaza. Ya ce to su matsafan su ma me yasa ba su 'ya'yansu ba? Ina fata kun fahimta. In gaskiya ne mutum zai ba sai kanshi ba tukuna. To waɗannan abubuwa jama'a ba wanda ake neman su a wajen shi in ba wajen Allah ba. Amma abubuwan ɗan adam ke iya in ka ga dama, shi ma in ka ga dama kana neman taimako, in ka ga dama ne. Ina fatan fahimta. Don haka ba a roƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ballantana wani wai Inyasi. Na ga wasu yara da tijin ƙasa suna cewa Inyasi ka azurta mu. Na samu kuran da muna karatu, wasu na nuna masu in ya suka azurta mu, in ya suka yake talauci, in ya suka samu aljanna, in ya suka iya mu albarka, ka ji kan iyayenmu, suna ta faɗa. Wallahi jiya ma an samu wata waƙa, ga hoton in ya su ƙatoto, wani ya ta waƙa a wajen yana bautar Inyasi da daɗi. Ita ce kawo mu gani, wai bautar Inyasi da daɗi. Ina fata kun fahimci wannan abun.
Shehu ka ba mu arzikin duniya da Shehu ka ji kanmu, ka ji kan iyayen Shehu ka ji kanmu, ka ji kan iyayen Shehu ka ji kanmu, ka ji kan iyayen.
To kun ji.
Duk abin da muke so Shehu kai mana, duk abin da ba mu so Shehu kar ka hada. Shehu ka san bukatun mu, Shehu ka amsa su da gaggawa. Shehu gare ka muke, Shehu wajen ka muke. Wannan shine shagon dan uwan mu Sayyidi Mai Gausu. Shehu ka sanya albarka a ciki, Shehu ka sanya albarka a ciki, Shehu ka sanya albarka a ciki, saboda Annabi Muhammad dan Annabi Muhammad, saboda Annabi Muhammad dan Annabi Muhammad, saboda Annabi Muhammad dan Annabi Muhammad.
Ko kaga dai ga hoton, gashi bidiyo ne kuna gani.
Ka amsa Shehu kai mana duk abin.
Yanzu wannan sai a ce wai wai kuma an ce wannan arna ne, sai a ce an kafirta musulmai. In an ce wannan arna ne, to me? Wallahi tallahi ko su Abu Jahal, na rantse da Allah ba su yi wannan kafircin ba. Wallahi ko su Abu Jahal ba su yi wannan kafircin ba. Domin su Abu Jahal akwai irin tsiyar da suke shekantawa. Allah kuma ya ba mu labari, in ana zaune lafiya, komai ya lafiya, shi sai sun ga iskanci. Amma lokacin da suka san wani abu da gaske ne gadan gadan, to Allah ce duk sai su aje gumakan a gefe. Sai mene? Sai su kuma wajen Allah. Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu dina. Ai ba murya wannan.
Wai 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 wayo barhama.
Lalle Allah ƙarya zai maka.
Kai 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 in yasu ne sama.
Lalle Allah
Kai, in gode Allah kyauta. Abun zai ba daɗi ma wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku tashi ku ga mutane addinin Allah fa. Wannan ma jabba abin da ya ce muku fa, Allah zai tsine muku wallahi. Wai yanzu ahlus sunna ya koma wai yana faɗa da ɗan uwan shi wanda yake magana tauhidi, amma yana sassauta, yana lankwafewa tsakanin da ɗan biɗa da ke shirka saboda neman yarda da wai a ce shi mai sassaucin ra'ayi ne. Wani ba addinin musulunci ba ne. Allah zai wulaƙanta ku wallahi. Umar yake cewa mu mutane ne kaskantattu, mu Larabawa, ba wanda yake kula da mu a duniya. Allah ya zo fifita mai ɗaga mu da wannan addini ɗin.
Duk sanda muka nemi wata ɗaukaka ba cikin wannan addinin ba, ya ce sai Allah wulaƙanta mu. Hadisi na cikin Sahihul Bukhari. Ya za ku zo da sunan sunna ku ɗaukaka, ku yi gidaje, ku yi mata, ku yi mota, amma ku zo kuna sunna, kuna mata wani, kuna ma sunna wani shan kuna mata wani shamfanya, kuna jinjina wa 'yan biɗa mushrikai, kuna yaba masu, kuna faɗa da ɗan uwanku Ahlus sunna kan tauhidi. Kuma kuna fa Allah zai ƙyale ku, wallahi Allah zai wulaƙanta ku. Wannan shirkokin ga sana'a ta yi. Yanzu wanda ya ɗauki zafi ya magana ka wani abin, 'yan uwanmu ne ake bi, 'ya'yanmu ne fa da 'ya'yan mutane abokai suke zuwa suke zama wa'annan mushrikan. Irin wa'annan halal ba wani abu da yake haram a wajensu, komai halarsa ne su a wajensu. Su zina, su sha giya, su liwaɗi, ba sa sallah, ba sa azumi, wai kuma duk da sunan tauhidi. Sannan kuma ka ai magana akai. Sai ga Ahlus sunna na magana, ai shi da shehi ne suna haɗuwa, suna gasa nawa ne, suna kaza kaza. Ka zan munafiki. Ya nuna ma ba ku san karatun sunna din ba, wallahi ba kanta sunna ba, ko kun karanta san ya danne ku. Duk wanda ya fice a cikin biɗa akwai inda ake mu'amala da shi daban da wanda dan fake-fake ne, dan kiɗan ki na jiwo. Ya mutum zai zama rukuni a cikin biɗa, ka zo kana praising ɗin shi, kana yaba mai a cikin mutane. Ka je kan taso littafin Kitabul Barbahari, abin nan me yake suna, Sharhu Suna na Imam Barbahari. Ka karanta kuma littafin Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyya, mujalladi na 3 na 4. Ka je karanta wannan duk karatun ga gasan malamai suna faɗin yadda ake mu'amala ɗan biɗa. Kai magana ce fa Ahmad bin Yahya bin Ma'in, abokin Ahmad bin Hanbali ne. Lokacin ka ɗauko matsalar khalqul Qur'an, Yahya bin Ma'in aka tsare shi, aka ce ko dai ya ce Qur'ani halitta Allah ne, ko kuma kai ko kuma ko ya ce ba halitta bane, ya tafi lahira ko ya tafi gidan kurkuku. Dan Ma'in ya ji tsoro, ya ce to hakan da kuka ce shikenan, ya masa tauriya, tauriya ma yi. Labarin zuwa Ahmad bin Hanbali, Ahmad ya ce a'a, ai ni da kai har abada ba ƙara magana. Ya ce ai ka san Allah ce lamun ukuriha wa qalbu, ya ce ba irin ka ba, ba irin ka ba. Man ukuriha, kai yanzu magana ka kai kadai da wannan magana za ka batar da mutane gaba ɗaya. Shi fa ba dan biɗa ba ne fa, ina kuma ga irin su Ibn Abi Du'ad da Bishr Marisi, wanda Ahmad ko kallon inda suke ma baya yi. Ba su ne ma Ahlus sunna wal jama'a ba. Amma sai ku zo kuna yaba wa 'yan biɗa, kuna jinjina masu, kuna nuna dan uwan ku Ahlus sunna saboda wai kun sha ban ba akwai magana yana muku gyara. Ka kaddara ma da faɗa yake, amma abin da yake faɗa gaskiya ne, kuma dole ka tabbatar da gaskiya. In shedan zai gaskiya, annabi ya ce a tabbatar da gaske shi. Ina ga mutumin da ke dan uwanka ne Ahlus sunna, ka ce kai ma ka ce gaskiya ne, amma usulubi ne, bayan usulubi. Ina fatan